Dujal wani mutum ne daga 'yan adam zai zo a ƙarshen zamani. Yana da ido guda ɗaya a goshinsa, sannan a nasa an rubuta kafiru. Wannan rubutu na kafirun muminai ne kaɗai za su gan shi. Farkon abin da zai fito da shi shine da'awar zaman lafiya, sannan sai ya yi kiran da'awar annabta, sannan sai ya yi kiran da'awar allantaka. Zai je wa wasu mutane ya yi kiransu, sai su ƙaryata shi, sai ya tafi gare su, sai dukiyoyinsu su bi shi, sai a wari gari ba sa da komai a hannunsu. Zai je wa wasu mutane ya yi kiransu, sai su karɓi kiransa, sai ya yi sama umarni ta zubar da ruwa, sai ya yi mata umarni ta fitar da shuka kuma ta fitar, har ya nuna kuma ya ce a ci. Dujal zai tashi matacce daga cikin kabari ya ce da shi shine Allahnsa. Idan ka ƙaryata, zai yi maka duk wani siddabaru wanda za ka gaskanta shi. Mummunai ne kaɗai za su samu tsari daga fitinan Dujal. Dujal zai bullo duniya ta gabashin da tekun Dimashka, zai bullo wa Larabawa suna ɗauke da tutoci baƙaƙe, zai karaɗe duniya gaba ɗayanta, babu wani gari face sai ya shige shi ya ɓata shi da kafirci, banda ƙasar Makka da Madina, nan ne kaɗai ba zai iya shiga ba, mala'iku za su hana shi shiga. Shi ma nan zai tsaya a bakin garin Makka ya girgiza garin, nan take duk wani kafirin da ke ciki zai fito ya bi shi. Hakanan zai je Madina, shi ma ya girgiza garin, haka duk wani kafirin da ke cikin Madina zai fito ya bi zugan Dujal. Dujal zai zo wa mutane, a tare da shi akwai kogi guda biyu, ɗaya kogin ruwa, ɗaya kuma kogin wuta ce. Kogin da mutane za su gani kamar wuta, to ruwa ne mai sanyi. Kogin da za su gani kamar ruwa, to wuta ce. Manzon Allah tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi ya ce duk wanda ya ji Dujal to ya kyamance shi. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, Dujal zai zo wa mutum ya rinka ɗaukarsa kamar wani mummuni, sakamakon abubuwan da suke zuwa na mutum na daga rikice-rikicen subuhohi. Dujal zai zauna a duniya kwanaki 40, a lokacin kwanan farko kamar shekara, kwana na biyu kamar wata, kwana na uku kuma kamar sati, shauran kwanakin kuma kamar kwanakinmu na duniya. An ce a lokacin da Dujal ya bayyana, za a samu wani saurayi wanda zai zo ya ƙaryata Dujal, ya ce ai mun san ka, kai ne Dujal, manzon Allah tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi ya ba mu labarinka, sannan ya sanar da mu za ka zo. Nan take 'yan barandan Dujal za su tashi su je su afka ma wannan saurayi da yaƙi, za su gutsutsura wannan saurayi gida-gida. Take Dujal zai haɗa shi sannan ya tashe shi tsaye. Wannan saurayi zai tashi bayan ya mutu. Dujal zai ce yanzu ka yarda ni ne Allah? Wannan saurayi zai ƙaryata shi ya ce sam, ai wannan duk manzon Allah ya faɗa mana na daga cikin al'amuranka. Dujal zai shi ya wurga shi a cikin wutansa. Nan take kuma wutan sannan ba wuta ba ne, aljanna ne kai tsaye. Ana cikin wannan hali ne Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai sauko duniya yana kamshi, babu kafirin da zai shafi kamshinsa face ya mutu. Kamshinsa yana kaiwa iyakar ganinsa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai sauko ya kashe Dujal. Annabi Isa zai sayar da haraji, zai kwarara dukiya har sai an rasa mai ɗauka, har sai sujada ɗaya ta fi duniya da abin cikinta. Bayan saukowar Annabi Isa alaihi salam ya kashe shi, duniya za ta zauna kwatankwacin shekara 40. Allah subhanahu wa ta'ala zai sauko da fitinar tafi ƙarfin Dujal, wannan kuma su ne Yajuju da Majuju, kamar yadda Allah yake ba mu labari a cikin Alkur'ani mai girma kamar haka: Hakika Yajuju da Majuju masu ɓarna ne a bayan ƙasa. Su Yajuju da Majuju asalinsu ba mutane ba ne, kuma ba aljanu ba ne, kuma ba dabbobi ba ne, amma sun fi kama da dabbobi domin babu naman da ba sa ci. Suna cin karairayi ne, macizai, kunama, dabba da aljan da mutane da ƙwari da ƙasa. Kai kowace halitta da ke doron ƙasa ci suke. Idan ka buge su ba sa mutuwa, idan ka bugi ɗayansu za su rabe gida biyu, haka a haka za su yi ta yawa har su mamaye duniya baki ɗayanta. Ya Allah ya kiyaye mu da fitinar Dujal.